Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke cewa a gyara zama. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Musoma da maudu'i na farko, inda shirin ya leƙa Jamhuriyar Nijar, inda jami'an 'yan sanda reshen da ke kula da kare haƙƙin mata da yara na ƙasar tare da hukumar da ke kula da yaƙi da sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi suka gudanar da wani gangami na faɗakar da yara da matasa game da illolin da ke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ga dai muryar Dr. Sani Janjuna, wani mahaifi a can Nijar.
Ya kamata uwaye idan suna da lokaci su hallara taron, ba dan komi ba, dan saboda cewa idan an waye ma yaro kai yana iya ya mance.
Dama ta koma gare ku masu saurare, musoma da ra'ayin malama ta farko, fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya Zainab, ina miki fatan alkhairi da fatan kin wuni lafiya. Suna na Balaraba mai kemis Kinkinau, Kaduna, Najeriya. To kiran da muke yi ga shugabanni, tarbiyyan yaro yanzu ya tashi daga kan uwa da uba, ko in ce ya danganta da ma a taro nan ne a taro nan a samu a kammala yaro. Saboda ke in ya fita a gida baki san me yake a waje ba. To yan waje can sarakuna da masu unguwanni suna nan suna lura. Idan wannan gungu da suke yi na ta'amali da miyagun ƙwayoyi su watsa al'amuran, sannan su miƙa ma hukumomi. In ya kama a je gurin malaman makaranta, su ma aiki ya same su, su dinga kulawa da yara.
Mai magana Salma Farisa Idris daga nan Najeriya a jihar Kebbi a cikin garin birnin Kebbi. Matsala ta'ammali da miyagun ƙwayoyi matsala ce babba wadda ke haifar mana illolin ta'addanci daban-daban, musamman abun haushi, abun ban takaici a ce yau 'ya'ya mata a same su da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan bai dace ba kuma ba abu ne wanda ke haifar da ɗa mai ido ba, duba da cewa mace ita ke ba da tarbiyya. Dole hukumomi da kuma al'umma a ƙara ƙaimi na wayar da kan al'umma illolin sha da kuma ta'ammali da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sannan gwamnatocin mu na Afirka su yi doka, duk yaron da ya ƙara secondary school zai je gaba da secondary school, a yi mai gwaji, idan har yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba za a ba shi damar shiga ya yi karatu ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sha'ibu Abdullahi kuma ina zaune a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya. Eh, wannan tsari da hukumomi suka ɗauko yana da kyau sosai, kuma ina kira ga mahukunta su ɗauki matakan da suka dace don ganin an dakatar da shaye-shayen kwata-kwata, ba wai a ci gaba da shaye-shaye ana ta ɗaukar shawarwarin da za a riƙa jawo matasa a jiki ba.
Sunana Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Akwai buƙatar iyayenmu ku riƙa bibiya sosai ɓangaren yara, duba da za ga cewa yaro mutum ne wadda kusan ba shi da cikakkiyar hankalin da kowane abu za a iya cewa yana kiyawa, musamman ma abu na sabo irin wannan. To amma na yi imani idan ana bi kwakwafi, to insha Allahu za a samu maslaha.
Cikin maudu'i na gaba, shirin ya mayar da hankali ne kan bikin ranar yaƙi da cin zarafin mata ta duniya. Malama Binta Muhammad mata ce da matsalar ta shafa.
Ba za mu ci da rana ba, ba za mu ci da dare ba, sai ma idan Allah ya yi, in dare ya yi mu ɗan kora da kwaki, mu ɗan ci in ba wa yaran ni haƙuri ma nake sai dai in ba su. Shi mai gidan sai isa sati 2 bai dawo ba, bai ma san ban ma san a wannan hali yake ba. Wallahi tallahi.
Koya kuke kallon wannan lamari? Mai sauraronmu na gaba, Bismillah.
Mai magana Usman ga Tabula Filinge cikin Jamhuriyar Nijar. Wannan mata gaskiya duk wanda ya saurari maganar da ta yi dole na ya tausaya mata. Kuma bayan haka nan ina kira ga 'yan kasuwa, maye-mayen 'yan kasuwa, don Allah don Annabi su nemi mijin nan nata duk inda shike. In bai da wani aiki, ya kamata a sami matsayin ɗan aikin da za a bashi wanda zai tallafa ma rayuwar iyalin shi. Kuma cin zarafin mata lalle abu na wanda mazaje suna yi, kuma matan ma su ma kansu a zan bincika suna da laifi. To Ubangiji Allah ya sa wannan abu a samu a ciwo kanshi, Allah Ubangiji shi kiyaye gaba.
Sunana Maman Aminu SM Sikatas, Kaduna, Najeriya. Da yau za a kama namiji magidanci ko yaro ma ya yi wa yarinyar mutane fyaɗe, A dandake shi yanda ake dandake bunsuru. Wallahi a yi wa mutum uku cewa a ƙauyenku kusa da ku ko a garinku a cikin birnin an dandake namiji yau, an yi gobe, an yi jibi, wallahi za su daina.
Assalamu alaikum. Mai magana ɗan Juma Sarki daga nan jihar Gombe a nan Najeriya. Kira kuwa da za mu yi akan wannan matsala da take faruwa, hukuma ita ne take da kusan kaso mai ƙarfi wurin daƙile waɗannan abubuwa ɗin. To ya kamata a ce dokan in ma gyara za a mata a tsananta hukunci ga duk waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa ɗin.
Sunana Mamma Abdullahi Kaka gidan Magaji Tawa Jamhuriyar Nijar. To ita Majalisar Ɗinkin Duniya akwai mantuwar da ta yi, bata keɓe ranar cin zarafin ɗiya maza ba. Ai akwai matan aure waɗanda ga kisan mazansu ta hanyar yuƙa ko ta hanyar adda ko ta hanyar taɓarya, maza da waya an sha kashe su akan wannan, amma su ba a hidda ranar cin zarafin su ba. Lalle ana cin zarafin wasu mata, amma ko akwai matan da su ga ma kansu a ci zarafin su. Don haka nan mata su yi taka tsantsan, wannan rana mu dai gare mu tana da matuƙa a canza mata suna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Suna na Rabi'u Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina a Najeriya. Kuma na kira ga ire-iren waɗannan mutane masu cin zarafin mata, walau matansu ne ko 'ya'yansu ne, to ya kamata ci tsoron Allah su sani cewa mata fa rauni gare su, kuma Allah ya ba su amana su ne a hannunsu. Domin kai ma kana da 'ya kuma kana da ƙanwa kuma kana da mahaifiya, ba za ka so a ce an ci zarafinta ba.
Sai maudu'i na ƙarshe inda shirin Rayuwata ya tattauna akan matsalar rashin kai yara garuruwan da aka haifi iyayensu don sanin asalinsu, yarensu, ko kuma gane al'adarsu, wanda daga bisani kan zama ƙalubale ta fannoni da dama na rayuwarsu, musamman bayan rasuwar mahaifansu. Ga dai muryar Khadija Umar, matashiya da matsalar ta shafa.
Na san garinmu amma dai sai da na gama sakandare. Da muka je suna ta Fulatanci, mu kuma kin ga ba ma jin kowane yare, sai kallon mu suke muna kallon su, tunda ba ma gane me suke cewa. Saboda suna gani kamar mun yada al'adarmu da yarenmu.
Koya kuke kallon wannan lamari? Malama ta gaba. Bismillah.
Alaikum Radio France, mai magana Lubaba ta Auta Ingawa daga Ingawa, jihar Katsina, Najeriya. A gaskiya na ji daɗin wannan maudu'in domin wannan matsala ce da ke faruwa tsakankanin iyaye mata da maza. Wani lokacin ma iyayen dukansu sukan rasu, macen da namiji, a bar 'ya'yan da maraici su rasa su waye dangoginsu. To ya kamata wannan yaƙin gaskiya ni zan ɗora shi akan mata, duk macen da namiji zai aura ta san asalin ɗan ina ne shi, waye shi, meye asalin shi. Idan Allah ya sa an riga da an yi auren, to fa da zaran kin fara haihuwa ɗaya, to ki sanya ya kai ki garin su, ki ga garin su, ki ga iyayen shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi filin rayuwata. Gaskiya wannan yana da muhimmanci. Ba zai kyautu a ce yaro ya tashi bai san asalin mahaifar iyayen shi ba. Wannan gaskiya ci baya ne. Inda hali ma yaran ma a ɗan dinga koya mai. Hakan ɗin shi ne zai nuna ma yaro ga asalin shi. Kuma yaro zai bugun ƙirji da ni ɗan asalin kaza ne, ni ɗan gari kaza ne ko kuma ni ina da yare kaza.
Alaikum Rediyon Faransa, mai magana Malama Ramatu Isa daga nan babban birnin ya mai rayuwa ta sashin mata. Wannan sai a cikin kuskure, babban kuskure gare su wannan wanda shike mutum yana iya ya mutu, uwa ta mutu, uba shi mutu, yara ba su san inda tushen su suke ba, su zanwa gare gashi nan uwayen sun ɗauki alhakinsu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hilin rayuwata, mai magana Alhassan Tayar daga Filinge a Jamhuriyar Niger. Har yanzu kusan sai mu ce kowane jansi na ƙabilu sun ci gaba. Da ne tsohin ɗiyan bariki na da gidajensu ba su yi ma ɗiyansu halshensu na uwa, sun ɗauki turancin shine wani abu nasu, halshe ba wani abu na ba. Ka tai gidan yare ka iske ba a yin yaren, sai dai ana yin faransai, wai ana ganin shine waya, shine ci gaba. To amma ko yanzu ai kaga kowa ya gane abin aro bai homa, naka shine naka.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.